Tarihin jihar Zamfara ba taɓa wani lokaci wanda adda matsalar tsaro ba wata kai worst irin yanzu, don ta kai 99.9%. To amma abin da naka so gare ka nan, abu na ɗaya, tunani idan har ana buƙatar mahita ita ce a kira wayan da dattawa tun daga emiyoyi har su sai har shi ministan tsaro Matawalle. Mai girma gwamna, lokacin da kana gwamna ka tunkari matsalar tsaro gadan-gadan, yau kana minista kuma na tsaro, me kaka tunani? Sannan me kai ko me ka tsara akan jihar Zamfara? Sai a sa lokaci, mai girma shugaban kasa, ka kira jihadi, mu muna ciki. In mun mutu mun shahada, in mun kashe mun yi jihadi. Su hito mu hito, sannan garan ne za a yi walƙiya kowa ga kowa. Idan muna tunanin cewa Faransa ke ɗaukar nauyinsu, to nan za ka ga jiragen yaƙin Faransa sun zo. Mu ko musulmai, mai adda, mai bindiga, mai gora, mai kibiya ya hito.
Gagara Gasa Online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci, wanda a wannan rana muna tare da Honorable Dauda Ahmad Jangeme a Gusau Local Government. Honorable Dauda a ɗan kasuwa ne, ɗan siyasa ne, kuma tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Honorable, a garinku na Jangeme na ɗaya daga cikin garuruwan da ke fama da matsalar tsaro a jihar Zamfara, wanda na ina da yaƙinin cewa abun na ci maka tuwo a ƙwarya. A matsayinka na ɗan jihar Zamfara, kuma wanda iyaye da kakanni a suke cikin jihar Zamfara, ko matsalar tsaro take sha ke ci tuwo a ƙwarya, me za ka ce akan matsalar tsaron?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda shi ɗaya ne abin bauta. Tsira da aminci su tabbata ga manzon sallallahu alaihi wasallam. A kamar da ka faɗi, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, tsohon ma'aikacin waje. To yanzu na ɓangare guda, ɗan kasuwa ne ni. Don siyasa lokacin ta bai ba za a kaɗa turu wadda ake ciki kuma yanzu Allah shaida ya sani, duniya ta sani, kowa ya sani, ban yi ta ba kuma ba zan yi ta ba, ban taɓa yin ta ba kuma ba da ra'ayin in yi ta. Ba ni buƙatar muƙami ko da na kwasa kashi, kuma ban da buƙatar kwangila ko da ta a kawo ruwa in ana taro a gwamnati mai ci yanzu ta jihar Zamfara ta Dauda Lawal. Babu ruwa na da matsalar tsaro, ba ruwa na da matsalar siyasa. Idan matsalar tsaro ta gitta, wallahi tallahi billahi, da matsalar tsaro za ta gitta akan mahaifina, ba magana ba ma mutum da an mai gida na ba gidan sasa komi, a'a, mahaifina da yana yan ne. Wallahi tallahi billahi, da zai yi gan ci a ce an samu matsalar da tsaron da naka ganin yana da contribution ciki, wallahi zan tunkare. Kuma idan bai magance ta ba, wallahi zai tun waɗa duniya, kuma zan ɗauki mataki a kanta. Don haka lokacin da aka ce akwai matsalar tsaro, to a ajin matsalar maganar siyasa ita gehe. Yanzu bari baka wani misali. Lokacin kai ka sani, na sani, duk ɗan jihar Zamfara in dai baki Allah ba ya sani, lokacin farkon ta gwamnatin mu da an ce akwai matsalar tsaro kaza ko an kashe mutum kaza, me aka ce? A tare motoci mutum akwai su da muka kai har sai ba mu dawo ba. Ka taba jin gwamna ce yan jami'an mu ne? Ka taba ji? Ka taba ya ce yan PDP ne ko yan APC ne? Al'umma ce wannan can ana yin shi ne lokacin siyasa, amma kowa na da haƙƙi akan gwamnati, kowace jam'iyya kai ko mai alade haka yi. Maganar jami'an tsaro da tunani, akwai sojoji Jangeme da Ɗan Sadau da Magami, akwai su, amma akwai kasawa. Abinda aka nuni da kasawa, kasawa ta jami'an tsaro, sanin kowa ne akwai wurin da nan Jangeme ne, ba sai ka je nesa ba. Rina ne, mahaifata ce, wurin da nake zanne, hatta gidan da su sojojin nan suke zanne gidanmu ne. Amma Duk wanda ce maka wai mutum na tashi daga nan ya je Magami ko Jangebe ko Ɗan Sadau, wallahi tallahi ba da escort ba, ƙarya ya kai. Duk tarihin jihar Zamfara ba taɓa wani lokaci wanda adda matsalar tsaro ba wata kai worst irin yanzu, don ta kai 99.9%. To amma abin da naka so gare ka nan, abu na ɗaya da na ce kasawa, wasu sun kalubalance ne mai a kasa. To abin da a kasawa a jami'an tsaro, ba ga jami'an tsaro ɗaya ba, ko a siyasance, ko a kasuwanci, ko a mu'amalance, ko ga malantaka, idan aka ce kasawa, muna tsammanin malam wani zai iya yin kaza, amma an ka bashi dama ya yi bai yi ba. To idan ya bai yi ba ya kasa, ko ya kasa da gangan, ko ya kasa don wata biyan buƙata tashi, ko kuma ya ƙi don ra'ayi ne. Akwai kasa ta jami'an tsaro wadda take kowa ya santa. Ba abin da nika tsoro, babu jami'an tsaron da ban iya yin interview da shi akan kasawa. Me yasa idan gwamnati ta hau yau, kayan shekara 3 zaka yi an ce wagga gwamnatin ba ta zarcewa, ko kuma wagga muna son ta zarce? Saboda an auna an ga kasawa. To mi a unhwanin a ce an kawo jami'in tsaro a gari wanda zai iya shekara 5, 6, 7, 8 nan Jangebe ne ba, wanda a siyasar nasu a importantly ni a ta a kira shi Isa Bawa, in ba cuwa-cuwa ma ka ce ba a ganewa, sai ka ce cuwa-cuwa. Shekarar su nawa? A faɗa min wani yan cigaba suka kawo a Jangebe, a faɗa min wani yan cigaba jami'an tsaro suka kawo a Magami, wani yan cigaba jami'an tsaro suka kawo a Ɗan Sadau. Satin da ya wuce mutum nawa kashe tsakanin Zone zuwa Jangebe, zuwa Tofa? Idan aka ce kasawa, bi ma'ana kenan ana tunanin kai za ka iya abu, an baka dama, ko a gwamnatanci ko kamfani ko group na jama'a, an ba su dama su ta yi ko kwamiti, amma sun kasa yin abin da aka buƙata. To don haka akwai babbar kasawa ga jami'an tsaro, number one, duk bai kuma a ce soja ba. Sannan dama idan za a yi wani da hankali tunani, ba soja ne zai iya kai ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara ba. Babu yadda zai yi kwafi-kwafi document ya zo ya tsaya. Kai kana da diploma, ni ina da digiri, wancan na da HND, wancan professor, mu zanna gidaje mu kwanta mu ce wayanda aka kwafi kwafi. Na ce kwafi kwafi don mi? A gabatar da ni ko kuma a yi karata, ko kuma su legal department na jami'an sojoji su yi karata su faɗi, ni kuma in faɗa musu lokuta guda ɗaya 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 har zuwa bakwai lokacin da sun kai verification, sun kai tattar da sojojin bugi, wanda shi ya tabbatar maka kai in akwai masu tsoro. Ni an san na sani cewa idan za a ga soja, musamman kurtu wa'inda aka ce ma constable a turanci, in ka ga mutum 100, da wuya ka samu mutum 30 wanda ke takardar su ne SSCE ne, secondary ne na ɗaya kenan. Ya za a kai kana da digiri ko HND ko doctorate ko professor, ka tsaya ka tunanin mai secondary and intelligence din zai samu matsaro kayo da kanka tunan. Na biyu kuma, mahiyancin wasu kuma wallahi kwafi ne, sunayen wasu, takardun wasu sun ka anso, nasu ne ba su da sunan su goge cabinet affairs kayan a gidan training, Allahu alamu. Amma dai ai ita ƙungiya ko kuma organization din jami'an tsaro, tun daga na 'yan sanda har na soja, sun sha su yi verification kuma su tadda, su ce su tadda ghost workers, su tadda wanda adda kama daga jabu, su tadda kaza, su tadda kaza. Ba yau ba ne an kawar babu ne. Akwai littafi na Who Destroy Nigeria wanda na yi shi suna da ransu, ina da shi, ina kwafi. Don haka ni a mahangata an samu kasawa domin don babu abin da an ka cimma a halin yanzu game da ka magana da kai, sai dai abin da ya ƙara ma abin yawa. Da duk waɗanda suka intervening, sojoji ne, 'yan sanda ne, 'yan banga ne, 'yan sa-kai ne, to an samu kasawa don an ba su isasshen lokaci mai yawa wanda ba su kai ƙarshen matsalar nan ba. Hatta kai yanzu a matsalar ta fara kawo har cikin garin Gusau. In mutum na tunanin
Honorable, tun da ka ce kasawa ta ɓangaren jami'an tsaro, sojoji ba su iyawa, su ke iyawa?
Alhamdulillah, akwai wata matsala da gare mu jihar Zamfara guda. Yanzu a Kano akwai dattawan da aka ce mai yan galadimomi. Na rantse da Allah, kana gwamna, in kai abin da ba daidai ba za su kira ka. Wallahi su kira ka su ce, "Zanna da haka mun karɓi garin da haka na isko shaka wacce kai kaza, wacce kai kaza, ka gyara." A ce ka ce to ya babu za a gyara. Ka san dalili? Saboda wayannan tsohin ba su zamanto makwaɗaita ba gidan siyasa.
Mu ko jihar mu ta ga duk takun mutum, inda ba 'yan kalilan ba za ka yi jam'i ba, kalilan ne wa'anda musamman kuma wa'annan kalilan ɗin, to kashi 90 cikin su ba hawa 'yan siyasa ba, 'yan kasuwa ne ba, ba kuma sarakuna ne ba, a almajirai ne, malaman addinin Musulunci ne. Amma kashi 5 ɗaya za ka samu cikin 100 na wa'anda a sarakuna ne ko 'yan kasuwa wanda adda wannan ƙarshe ma ɗin na ba su ruwansu da siyasa, ba kowane party suka yi ba. Capitalist sun yawa ma. To su a can jihohin da an ka ci gaba, kai ka sani cewa wanda kira ka yi ma faɗa na ɗaya basarake ne ko dattijo ne a jihar, ana gani ne cewa ya isa, kuma ka san he is not belong to any party. Sorry, bari mu kuma a Hausa muka magana, ba ɗan kowace jam'iyya ba ce ba. Don haka bai yiwa. Amma yanzu yau ko gwamna nake, kana PDP, in ka hiwa tsuwa, in ka hi kwando, in dai na san ba party mu ka ba, ka kira ni, bai yiwa ka tsare ka zazzage ni ina gwamna, ka ce mini wai kaza da ni bai daidai ba, in tashi da kuma ina gobe in ganka cikin gidan media ko kuma tana tare kana PDP yana fawa ko kana APC yana iya canji. Na san cewa ƙarya ce. Tun nan zan ce maka ka take abu da za ka yi, saboda mi na san political variation ne ka nuna mini bambancin ƙiya. Amma in na san babu jam'iyyar da haka kaiwa, kowane ne kai matsayinka na ɗan kishin jiha ne, ba ka cikin siyasa, babu ruwanka da harkar siyasa, sai dai ka ba da shawara na ayi kaza, a kawo kaza, in illa ta samu ka ce ga gyara. To shi aka kira 'yan galadimomi waɗanda mu a jihar Zamfara ba mu da su. In ku an san su, a kawo su.
Kenan na fahimce ka, su ne suke taka muhimmiyar rawa ga kawo sauƙi akan matsalar tsaro da kuma kila marawa domin ci gaban jiha.
Ƙwarai kuwa, sosai. Abin nan da ba shi ka cewa in dama ta kiya a koma hauni, to ni yanzu yana son faɗa maka in hauni ta kiya a koma dama ce. Don abin da muka wanda shi na farko hauni ce. Me a hauni? Abubuwa ne wanda muka da shi a constitutionally, legislators ko decree ko ordinance ko bylaws, wanda yake babu su cikin alkitabu wa sunna, babu. Duk idan akwai, idan addini za mu amfani da shi, me an ka ce? Qatilu hum hatta yaraddukum an dinikum. Kai ku yaƙe su har sai sun bakku kun yi addinin ku. Ba ka an ka ce ba? Magana nake na yanzu, akwai last three inda zaka tuna wanda ya ce wallahi sai ya kashe ne ko. To me an ka ce? Ubangiji ya ce wala tuhafuhum hafuni in kuntum mu'minin. Kaka ji tsoron su, ku ji tsoro na in ku mu'mini ne. Sai wani sakare ya bugowa ya ce wane ka kusa mutuwa, mutanen nan suwa da ƙasa. Sai ya ce to ka tafka babban kuskure, kayan isha'i ka tahi ka ƙara kalmar shahada ko ka tuba mu Allah. Don Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce inna ardi, lalle ni ƙasa ta, lawasi'an, mai yalwa ce, in aka tare ku can ku koma can, in ana ku can ku koma can. To ba wai in dama ta ƙi a koma wani ba ne yanzu, in hauni ta ƙi a koma dama ne. Don dama wa'annan mutane na faɗa maka mahi yawancin su kashi 99 mutane ne wa'anda za su in wani a shari'ance. Don haka yanzu ka a ce an yi suya an mance da albasa. Me yasa an ka ce biyayya ga shugaba ya zama dole a addinin auka na fasikin kai ko da mafasiki ne? A cikin ni zan ba da, a tambaye na tsare ne, zan ba da sahiha aya da hadisi wata ce wallahi tallahi shugaban musulunci idan ya ce gobe za a jihadi, ko ciwon gagare, wallahi sai dai gobe dan mai magani kafin gobe. In sa nan ta waye bai canza maganar nan ba, wallahi ya zama wajibi ga dukkan musulmi sai ta. Idan bai ta ba, daga ran nan shi nan ne aka samu wata light wanda na bijire da sauran wasu aƙidu, amma daga ran nan wallahi daga cikin tsarin sunna da tsarin addini. Don haka waɗannan mutanen da haka ne. To yanzu yana so ya faɗa maka, idan ana buƙatar a yi magana ta gaskiya nan zan fara sau, bari mu ce to alal misali Yariman Bakura, a duk gwamnan da zuwa ya taka rawar gani irin abin da ya yi, kuma kowane baki iya abin da yake nan. Idan ka sani Yarima ya implementation of Sharia legal system ko. To ina kira ga Yarima, lokacin da yana sanata ya yi magana akan matsalar tsaro. Ina kira ga Sanata Ɗan Sadau, ya yi hayaniya akan matsalar tsaro. Ina kira ga Kabir Garba Marafa, ya yi hayaniya akan matsalar tsaro. Ina kira ga Abdulmalik Zannan Bungudu, ya yi hayaniya akan matsalar tsaro.
Amma daga cikin su in ka diba, ai Yarima ne ya zo abin da aka ce ma legal system shi dan sa ko da yawa wannan rigima ba ya cikin shugabanni masu riƙon wata kujera ta al'umma. Illa dai kamar irin halayen mu ne na mu zo yanzu nan da ka hira da kai, ni na sauka duk kujera ka sani, ba wata kujera da ke riƙe ta, amma jiha ku jiha ka ce, kuma muna da freedom of speech. Don haka ni yanzu abin da ka tunani, idan har ana buƙatar mahita, ita ce a kira wayanda adattawa tun daga emiyoyi har su sai har shi ministan tsaro Matawalle. Mai girma gwamna, lokacin da kana gwamna ka tunkari matsalar tsaro gadan-gadan, yau kana minista kuma na tsaro, me kaka tunani? Sannan me kai ko me ka tsara akan jihar Zamfara? Har shi gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare, a kira shi, kai ko da ka hau gwamna, ba abin da gwamnatin jihar Zamfara ka so, ba wai ka zo ka musu wata kawa ko wata ƙwallon, a'a, kai al'ummar da a cikin gidajen mai suna kwana da kangunan gidaje ana hitintinu, taimaka su a gyara matsalar tsaron nan, tun da dore ba haka muke ba, su koma mazannin su. Amma mun ji shiru kamar an shika dawo lahiya, me ake ciki? Daga nan ina kira gare su, to sai su haɗa kwamiti. In an ce za a yi tsakani da Allah, su haɗa kwamiti a tunkari sarkin musulmi, sai a tambaye shi, mai girma sarkin musulmi Sa'adu na uku a Sultanate, Allah shi ƙara mai lahiya, a isko shi kuma a fahimtar da shi, Allah shi taimake ka, mun ji kayi shiru, ana kashe al'umma, kuma al'umma nan da aka kashe musulmai ne. Sannan an ba da dama ga jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda wanda ya sha tsawon shekaru wasu cimma ƙarshen matsalar nan ba. Sanin kan ne, sanin kowa ne, mutanen nan iyaka su yi abin da za a ba su order and command daga ofis ɗinsu. Mahimmanci ma can ba can ba ne, don za a ga akwai Kiristoci, akwai musulmai. Sannan ba wani dogon ilimi ga su wanda an manyan masu dogon ilimin su kuma suna ofis, wanda kai ka sani in muka zo a addinance. Shi yasa ce maka ba wai yan hada mataki a kuma wani ce ba, in hau mataki a ce zuwa kuma dama. Don mi yanzu muna son mu tunkari shi a legal system musulunci, muka son mu tunkara direct ya ba mu matsala, ya ba mu mahita. Don haka mi Allah ya ce cikin aya? Wa man yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Ta biyuwa, wa man yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul fasiqun. Mi a fassara? Duk wanda ya hukunci da abin da ba Allah ya sauka ba, shine alkitabu was sunna. To na daidai in ya ji ya yarda cikin zuciya ta har ga Allah wannan hukuncin da ya yi ya yi daidai, to kahiri ne, don ba alkitabu was sunna ba ce. Idan kuma shi ya kakkaɓe kujera ce, kai bari a hau teburin ga na ƙarya in dai buga ta kawai in yi dokokin ga in samu abin samu yi gaba, to kuma fasiki ne, don ya aje aya Allah da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauko magana wani macho ko wani sanat ko wani mi decree, ordinance, bylaws da sauransu wanda yake ba cikin shari'a legal system na addinin musulunci. Mai girma sarkin musulmi muna son ya yi magana da federal government, tunda mu mun ka ce kasawa. Na ce kasawa, ina da dalilai barkatai. Duk wanda ka iya magana da ni ko ya kira ni ko a kamo ni ko ya yi mi, ba abin da nika tunkawo da shi banda Ubangiji. Ba abin da nika tsoro duk duniya sai Ubangiji. Ban tsoron komi ne kusan da zan ce maka ban tsoro, amma ina da kunya na da ganin girman wanga ya girman, ina ganin girman ka. Wancan ya abokin ubana ne, ina ganin girman ne. Amma tsoro tun daga halitta ta bil adama har kwari har mi, ba abu ne ka tsoro kan ma mutum ya da kai ne ko an da ni kuma zai faɗa maka ba abu ne ka tsoro ne duk duniya. Mutum ka sarkin musulmi mu faɗa mashi, to akan matsalar tsaro, Allah ya taimake kai shiru, yanzu me ake ciki? In yawan zama ce to ranka abin da muka so, kai ka yi kowa cikin mu, ya yi ni, ya yi Yarima, ya yi mai girma Matawalle, ya yi Dauda Lawal Dare, ya yi a Sanata Ɗan Sadau, ya yi duk wani siyasa da duk wani mutum ne ko malamin addini hake ya yi ka, ya yi su Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya yi su Balalau, ya yi su Kabir Gombe, ya yi su a shi a shugaba na addinin musulunci. Ya hito ya ce ka federal government an samu kasawa, jami'an tsaron da kuka tura sama shekara 8 har yanzu sun kasa delivery din matsalar aka kai ƙarshe. Don haka daga yau ina buƙata, mai girma shugaban ƙasa, a jaye soja, a jaye 'yan sanda, a jaye 'yan sa kai da 'yan banga, kowa ya hita. In an ka jaye kowa ya hita, mi an next? Sai mu dawo mu aza abun bisa ga turba ta addinin musulunci, alkitabu was sunna.
Ni na yi imani da Ubangijin da halittan, in an yi haka a ban takarda ko kuma a bari ni a sani a sutura in ce duk dajin da an ka san yake, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san wani daji ne zan ci maka gawa ne inda yake ba, amma duk dajin da an ka san yake, na rantse da Allah zan ta yin tunkare shi, a haɗa mu da wakilai duk su shaidu. Tambaya ta farko, shin ku musulmai ne? In sun ka ce i, sai mu ce to ku aji makaman ku, duk babu yaƙi tsakanin musulmai da musulmai. Kuna da labarin an ce sojoji da 'yan sanda da 'yan sa kai da 'yan banga? Tabbas muna da labari. To me yasa yanzu kuka kashin kai, kuka ɗauki mutane, kuka keta mata haddi, kuka kidnapping? In kuma suka karɓa a'a, to dama addinin mu ya halatta muna mu yaƙe su. Mai girma Sarki Musulmi, ka sa rana su waɗi lokacin da wuri ko lokacin shi ya halitta sallallahu alaihi wasallam. Ai an yi yaƙi. Yanzu tambaye ka ina an kai yaƙin Badar, kana iya faɗi. Saboda mi? Ka san inda an kai shi. Ina yanke yaƙin ta, kana iya faɗi. Saboda mi? Ka san inda an kai shi, an yi specify ɗin shi littafi. Don haka to su faɗi a ina ne za a haɗu a yaƙi, sai a sa lokaci. Mai girma shugaban ƙasa, ka kira jihadi, mu muna ciki. In mun mutu mun shahada, in mun kashe mun yi jihadi. Su hito mu hito, sannan garan ne za a yi walƙiya kowa ga kowa. Idan muna tunanin cewa Faransa ke ɗaukar nauyinsu, to nan za ka ga jiragen yaƙin Faransa sun zo. Mu ko musulmai, mai adda, mai bindiga, mai gora, mai kibiya ya hito, mu tafi a madadin mu na Allahu Akbar. Mun yarda da Ubangiji guda ne, ko mun yarda da annabta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko mun yarda da babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Don haka an jaye constitution, an jaye duk abin da ba shari'a legal system ba wanda ya samu nasaba daga alkitabu sunna. Don haka idan ta kai mu ga wannan sun ka amsa su ba musulmai ba ne, to aya ta hausa cewa faqatuluhum hatta yaruddukum an dinikum, ku yaƙe su sai su ba ku addinin su. Sun yawan mu ba su yawan mu ba. Sannan ba wai su ba mu mai addinin mu ba, yau rayuwar mu ma ba su bari ai. Yaro jariri za a kama a yanki, bayan Allah da kai ne ya faɗi, Ubangiji Ta'ala ya faɗi, Annabi ya faɗi, ya nemi ɗakin Ka'aba, ya ce kai ne mahi daraja, amma wallahi rayuwar mumini ga ta duniya da abin da duniya cikinta. Yanzu kana son ka ce mini dubban mutane da aka cewa duka babu mumini? Mumini fa, idan aka ce mumini a addinin Musulunci, ba fa masu ba wanda bai laifi, wanda ya yi laifi ya tuba kuma ya ƙara ya yi aikin ƙwarai, can ya yi laifi ya tuba. Ma'asumi shine wanda bai laifi, kawan mala'iku, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Amma idan aka ce mumini, kalmar mumini ta ɗaukar musulmi na ƙwarai wanda ke ibada, amma babu musulmin da bai laifi. In yayi laifi kuma ya tuba, kuma ya ƙara ya ci gaba da rayuwa, kuma ya ƙara laifi kuma ya tuba, duk yana neman dacewa. Babu wanda asumi. Akwai laifin da zai yi wanda bai ma san laifi ne ba. Shi ne final ɗin da zai kai mu. Idan ba haka nan ba, to aka sun ɗayan ba su yi. Mu yanzu mun shirya kuma za mu confront da matsalar nan. Kuma duk wanda yake da ja ko kuma ya ganin yana iya karata ko ya kai shi da kotu, ko yana da ja a matsayin shi na lauya ko soja ko ɗan sanda ko jami'in tsaro ko wani ɗan siyasa, kowane ne ma, ma'auna da shi, ina jiran kiran shi. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, ko a taka matsalar burki tsaro, matsalar tsaro, ko dai a taka mata burki, ko kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, mai girma shugaban musulmi, Sarki Musulmi, ka kirkiro abin da za a tunkari matsalar nan mu yaƙe su. Ko idan ba a tara ba, wasu su ma za su hito, wanda su ma yadda ka san waga ƙungiyar, ka sani, na sani, kun sani, kowa ya sani, an yi lokacin da babu ta ma san da ba mu taɓa tunanin ta ko ga mulki. Haka za a ƙirƙiro wadda ita kuma za ta ita ma za ta koma in dajin ne, a sansanin dajin ta ci gaba da bala'i da fallasa su, tunda waɗanda muka tura su je su yi aikin, abin da an ka tura su yi ba shi suka yi ba.
Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.